Malam, mai tambaya ta gaba cewa take yi: "Assalamu alaikum, Allah ya mai da malam gida lafiya, amin. Malam, mutum zai iya faɗakarwa ta addini ba tare da ya ja aya ta Alƙur'ani ko kuma hadithi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin faɗakarwar ba? Misali, ya ɗauki abin da ya ji daga bakin malamai ya faɗakar da 'yan uwan shi." Ta ce kamar mace haka ta tunatar da 'yan uwanta akan zamantakewar aure da kuma rayuwa ta duniya haka dai, ba matsala?
To dai addini dai, kamar yadda manzo Allah ya gaya mana, baki ɗayansa nasiha ne. To nasihan nan kuma za ka isar da ita gwargwadon ikonka da saninka. Sai dai duk abin da za ka faɗa ya zama bisa basira ne. Kamar yadda Allah ya gaya manzon Allah: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Ya zama ko da ba za a ja aya ba, ba za a ja hadisi ba a matsayin nasiha, to za a iya yi, sai dai mutum ya zama ya san me yake yi. Kada ya ce Allah ya ce a gurin da Allah bai ce ba, ko annabi ya ce a gurin da bai ce ya ce ba, a gurin da bai ce ba, ko kuma ya jawo ayar ba a mahallinta ba, ba inda ya dace a jawo ta ba, ko da da ma'anar zai jawo. Domin duk waɗannan, in ka ce Allah ya ce, to kaman kana isar da saƙo ne na Allah. Wanda Imam Ibn Qayyim yake cewa ilamul muwaqqi'ina, sanar da masu sa hannu ala kalami rabbil alamin, a bisa zancen ubangijin duniyoyi baki ɗaya. Don haka in ka ce Allah ya ce, kaman ka sa hannu ne kana faɗa a madadin Allah. In ka ce annabi ya ce, ka sa hannu ne kana faɗa a madadin annabi. To idan mutum da ya san me yake yi, abin da zai faɗa ko da ba bai jawo aya ba, ya zama abu ne da ya ciro shi daga baki mai inganci, kuma ya riƙe ya tabbatar da wannan abin da ya faɗa ingantacce ne. To ko bai ja aya ba, zai iya yin nasiha. Zai iya yin nasiha.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.